Malam, da Allah, menene ingancin waɗanda suke cewa an yi duniya da lahira don manzo sallallahu alaihi wa sallam? Shin magana tana da inganci ko ba ta da shi?
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan magana in ka duba ma za ga a hankalce ai ba mamada dai bace ai. Idan aka ce an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, to yanzu kaga manzon Allah ya bar duniya ai, ko ba ka ba? To kai kamata a ce duniya ita ma babu ita kenan, tunda ba manzon Allah yanzu, tunda duniyar dan shi aka yi. Muna ganewa da kyau? To kaga hankali ma sai ya iya baka ka gane cewa magana ce kawai mara tushe. Ƙarshe ma an zaka zuba bayani a kanta sai ga rage ma darajar manzon Allah din ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun gane da kyau? Tunda za ka ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da yake so kowa da kowa ya zanto musulmi, kowa da kowa ya zanto mumini, kowa da kowa ya zanto ya shiga cikin addinin Allah. Abinda manzon Allah ya kira a kai kuma ya mutu da shi. Mun gane kyau? To kaga abinda aka ce kuma an yi shi don kai, to kaga da baka da me, kana da iko a kansa kenan, ko ba ka ba? Kana da dama a kansa. To kaga sai mu auna mu gani. Saboda haka wannan magana ce mara tushe. Matsayin manzo Allah ya ma wuce haka ai. Ina fata muna ganewa. Matsayin manzo Allah ya wuce haka. Saboda haka tabbatar da wannan ba zai kawo a ce ka ƙara wa manzo Allah matsayi ba. Daman can manzo Allah da matsayi da Allah ya bashi. Wannan shi ne. Muka duba nassosin Alqur'ani kuma da nassosin hadisai na manzo Allah, muka cewa komai Allah yakan yi bayani sababin sa. Mun yi kaza dan kaza, mun yi kaza dan kaza, mun yi kaza. Akwai ayoyi ga sunan turum, amma duba ga lokaci ba sai na kawo su ba.